Daga ƙarshe dai Birtaniya ta amince da China ta gina ofishin jakadancinta Mega Embassy a birnin London duk da fargabar barazanar tsaro, yayin da rahotannin ke nuna cewa ofishin jakadancin ya haɗa da ɗakin ƙarƙashin ƙasa basement da ke kusa da manyan igiyoyin sadarwa mafi mahimmanci ga Birtaniya, domin duk wani gagarumin wani al'amari na sadarwa da kuma bayanan sirri yana giftawa ta wannan yanki ne. Kuma sai Birtaniya ta amince ma da China ta gina ofishinta a wannan waje, yayin da wasu suke ganin wannan gagarumin al'amari ne, yayin da suke ganin Birtaniya in ta haka to Birtaniya ba ta cikin tsaro, lamarin da ka tayar da hankula game da tsaro da kuma leƙen asiri da ake zargin cewa ƙasar China za ta yi wa Birtaniya hakan. Matakin da ya jawo muhawara mai zafi a cikin ƙasar, inda masana tsaro ke gargaɗi kan yiwuwar hatsari na tsoma baki ko sa ido da ita ƙasar China za ta iya yi akan wannan muhimmin al'amari na sadarwa da aka baiwa ƙasar China damar gina ofishi a kusa da wannan waje. Waɗannan igiyoyi na sadarwa na Birtaniya waɗanda ke ɗaukar waya da kuma intanet da bayanan gwamnati da kuma ɓangaren tsaro. Dalilin da yasa ake fargaba akan cewa China bai kamata ta kusanci wannan waje ba, sakamakon China za ta iya samun dama ta yi leƙen asiri ta ɓangarori da dama na Birtaniya, ta ji sirrin Birtaniya, yayin da masana tsaro ke cewa kasancewar ofishin China kusa da waɗannan igiyoyi yana iya ba su damar sa ido ta ɓangaren leƙen asiri, katsewa ko lalata hanyar sadarwa a lokacin wani rikici, ko tattara bayanan sirri ba tare da ganewa ba. Me yasa wannan labari ya tayar da ƙura? Saboda China ƙasa ce da Birtaniya ke kallonta a matsayin abar gogayya ta ɓangaren tsaro da siyasa. Don haka mutane suna ganin bai dace a bata wannan dama, kasancewar wannan ɗakin sirri na bayanai ta ɓangaren waya da ɓangaren saƙonni da ɓangaren intanet yana kusa da wannan ofishi, kuma bai kamata a ce Birtaniyan ta ba da dama China ta yi hakan a kusa da wannan waje ba. A taƙaice dai Birtaniya ta riga da ta amince da wannan ginin ofishin jakadancin China a wajen da yake kusa da jijiyoyin sadarwa ta ƙasar. Abin da ya sa mutane suke tsoron wannan barazana saboda suna tunanin China za ta yi mata leƙen asiri ta ɓangarori da dama a yayin da gagarumin al'amari ke shirin tunkara duniya. Birtaniya tana iya samun matakan kariya ta ɓangaren tsaro a wajen, kamar saka na'urori ko leƙen asiri ta ɓangaren tsaro, yayin da za ta taƙaita damar shiga wurare wato muhimmai domin rage barazana. A taƙaice dai Birtaniya ta zaɓi ribar ɓangaren siyasa da tattalin arziki fiye da fargabar tsaro, ko da yake masana suna tsoron cewa suna ganin hakan yana ɗauke da haɗari ƙwarai da gaske. Amma duk da haka an ga ita ma ƙasar Canada ta matso kusa da China ƙwarai da gaske, ga ita ma Birtaniya. Duk wannan al'amari ne sanadiyan haraji da ake lafta musu, yayin da Amurkan ke kore ƙawayenta da abokan hulɗarta da kanta wajen lafta musu haraji, yayin da suka ci gaba da kasancewa da ita ƙasar su ba za ta ci gaba da wanzuwa ba, kuma 'yan ƙasar su za su sha wahala, za su zama ba za su iya riƙe kansu ba a halin da ake ciki yanzu. Don haka shi yasa suka zaɓi kusanci da China, wanda hakan gagarumin ƙalubale ne ga Amurka. 'Yan uwa, ko ya kuke ganin waɗannan al'amura? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wani rahoto na zuwa daga Hausa Global News.